Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Jama'a, Malam Lawan Triumph ya fara ɗauko kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Malam Lawan Triumph ya fara tona kansa asiri. Malam Lawan Triumph ya yi alƙawarin zai fara karanta littafin Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya, wanda matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ba shi shawara cewa kada ya ce zai ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ya karanta, ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. Zai fito ya bayyana wa duniya jahilcinsa ne a fili. Ina laifin da ya karanta Al'uqudud Durriya, tunda shi wannan Al'uqudud Durriya littafi ne na gidansu. Amma Malam Lawan Triumph ya ƙi jin shawara, yanzu ya fara karanta littafin Jawahirul Ma'ani. Fara karanta littafin nasa na Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya, abin mamaki yanzu haka a muƙaddima kawai da ya fara, ya fara bullet, ya fara sauka daga layi, ya fara nuna duniya cewa bai san komai ba, musamman a littafin Jawahirul Ma'ani. Yanzu haka insha Allahu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A jiya Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota cikin littafin Jawahirul Ma'ani a muƙaddima ma da ya fara, gashi sunan littafi ma littafin da aka bambata a cikin muƙaddima na Jawahirul Ma'ani bai san shi ba, ya ce wai wani muƙami ne na sufaye, kuma ba wai muƙami ba ne na sufaye ba, sunan littafi aka ambata. Amma insha Allahu dai bara yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a ji yacce ta kaya.
Malamin Malam Lawal Triumph. Ina Alkanawi, kai magana cewa malamin ku Malam Lawal Triumph. Ina ainihin sauran malaman Kano masu cewa malamin su Malam Lawal Triumph, haka malamin naku yake dama? Haka malamin naku yake? To ga malami rubabbe, saboda Allah ba dole a samu ɗalibai rubabbu ba. Ku duba yadda kuke kamba mashi. Ina su Anas Kano, kuna kamba mashi wai Malam Lawal Triumph malamin ku ne. To ga malamin naku ma rubabbe ne. Karatun bai iya ba, bal littafin su ma bai gama iya ballanta na shiga cikin littafin sufanci. Abun mamaki, Malam Lawal Triumph ya zo social media ya sanar cewa zai sa littafin Al'uqud Durriya, zai sa littafin ainihin Jawahirul Ma'ani. Sai gashi abun maki Al'uqud Durriya ma nasu ne, mu sufaye mu ɗin nan wallahi mun fi su fahimtar ma littafin nasu. Gashi Jawahirul Ma'ani ya zo ba abin da yake a cikin Jawahirul Ma'anin, muqaddima ma ya fara, muqaddima ya fara, amma babu ban da bindin bindin da shirme, wallahi babu abin da ainihin yake gabatarwa. Malam Lawal Triumph, ina kira zuwa gare ka, wallahi tallahi ka shiga taitayinka. Wallahi alazim ni mai barota na yi alkawari, ba wai Jawahirul Ma'ani ba, wallahi tallahi Ruhul Adabi idan ka zo ka karanta shi ka fassara larabcin, ba ma wai ka fahimci abin da larabcin ke nufi, a'a ka fassara larabcin daidai da sharaɗi ba tare da ka raba wajen wani malamin ɗariƙa ya koyar da kai ba, wallahi ni zan koma addinin ku na wahabiyanci. Ka zo in baka shafi guda Ruhul Adabi, ba Jawahirul Ma'ani ba. Jawahirul Ma'ani ya riga yayi muku nisa. Amma ƴan uwa bari sanya muku wannan kwaba da malamin su Alkanawi yayi, shi da Lawal, malamin su Kakisu, malamin su Anas Kano, wanda suke kambamawa a matsayin malamin su. To gashi malamin nasu ma bai iya fahimtar littafin Shehu Tijjani ba, ballanta ma almajiran. Ƴan uwa bari sanya muku ku ji abin da yake faɗa. Bari sanya muku ƴan uwa ku ji abin da yake faɗa. Abubuwan ƴan uwa bari sanya muku. Abubuwan ƴan uwa bari sanya muku. Abubuwan ƴan uwa.
Lahu Ahmad ibn al-Ayyash.
Bari sa muku, 'yan uwa.
Ahmad dan Ayyashu yayi tarihi, wanda shi Ahmad ibn al-Ayyash shine as-Sukairaju, yayi tarihi na Shehu Harazimi. Faqala, yake cewa a tarihin, lam aqif ala tarjamatihi, ban tsaya akan tarihin Shehu Harazimi ba illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan da aka yaye mun hijabi. To shi ma wannan abin nan ne na sufanci. Wa huwa akbaru sin.
'Yan uwa, bari ƙara maimaita muku ku ji.
Tarjama lahu Ahmad ibn al-Ayyash. Ahmad dan Ayyashu yayi tarihi, wanda shi Ahmad ibn al-Ayyash shine as-Sukairaju, yayi tarihi na Shehu Harazimi. Faqala, yake cewa a tarihin, lam aqif ala tarjamatihi, ban tsaya akan tarihin Shehu Harazimi ba illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan da aka yaye mun hijabi. To shi ma wannan abin nan ne na sufanci. Wa huwa akbaru sin.
To, kun ji abin da ya faɗa ko? Ya ce, bari dan ƙara maimaita muku, so nace ku ji da kyau, bari in ƙara maimaita muku, ku ji.
Tarjama lahu Ahmad ibn al-Ayyash. Ahmad dan Ayyashu yayi tarihi, wanda shi Ahmad ibn al-Ayyash shine as-Sukairaju, yayi tarihi na Shehu Harazimi. Faqala, yake cewa a tarihin, lam aqif ala tarjamatihi, ban tsaya akan tarihin Shehu Harazimi ba illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan da aka yaye mun hijabi. To shi ma wannan abin nan ne na sufanci. Wa huwa akbaru sin.
To, abin da ya faɗa, ya ce, lam aqif ala tarjamatin illa ba da kashfil hijabi. Ban tsaya ba a bisa yin tarjama, ma'ana ba da tarihin Shehul Harazimi, illa ba da kashfil hijabi, sai dai bayan kashfil hijabi. Kashfil hijabi nan wani abu ne a cikin sufanci. To kaga wannan ya nuna cewa tarjamar Jawahirul Ma'ani, muqaddima ma na Shehul Harazimi baka sani ba, mustalahatus sufiyya baka sani ba. Yan uwa, abin da zai ba mamaki, kashful hijab abin da ake nufi da wannan magana da shi Lawal Triumph, wallahi bai fahimta ba. La yadri wa annahu yadri, la yadri, bai sani ba, kuma shi ya san bai sani ba. Amma saboda ha'inci na ilimi, Lawal Triumph, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi alazim, abin da kai ka saba ma Allah, ka saba wa manzon Allah. Domin Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce duk abin da baka da ilimi kaka tsaka kai magana akai. Hatta maganar sufancin nan, Ibn Taymiyyah yana cewa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun. Maganganun sufaye suna ɗimautarwa, bal wa muhishatun ahyanan, ba haka ba. Maganganun sufaye suna rikirkitarwa wani lokaci. Sai ya ce lakin ta'milu wajhan sahiha. Amma maganar sufaye na ɗaukan ingantacciyar fuska. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa minal insabi, yana daga adalci, an tuhumala alal wajhi sahihi. In ka ji sufi yayi magana, ka ɗauki fuska ingantacciya. To kai Lawal Triumph, ba tare da ka san mustalahatu sufiya ba, kawai ɗan guntun larabcin ka ce zaka fassara Jawahirul Ma'ani, to ko Ruhul Adab, wallahi alazim, Lawal Triumph, ba zaka iya fassarawa ka fahimci abin da ake nufi ba, sai ka je wajen malaman sufaye, ballantana Jawahirul Ma'ani. Wannan kashful hijab da shi ya ce wani abu ne, kun ji abin da ya ce wani abu ne shi ma na sufaye. To abin da Shehu, abin da Shawul Harazimi yake magana, abin da Shawul Harazimi yake magana, abin da Shehu Ahmad Sukairiji yake magana, ya ce lam aqib ala tarjamatin illa ba'da kashfil hijab. Kashful hijab ɗin nan, kashful hijab littafi ne da aka yi shi bayan raf'un niqab. Bayan raf'un niqab, kashful hijab abin da ake nufi, ban tsaya a bisa tarihin Shehu Alil Harazimi ba sai bayan na yi kashful, sai bayan kashful hijab. Tukunna me na tsaya na gabatar da tarihinsa. To a kashful hijab ka gan shi nan. Lawal Tarau, kashful hijab littafi ne, ka gan shi. Kashful hijab amman talaka ma ash-shaykh Tijani min al-ashab. Waye littafin?
Shine Sayyidi Alhaji Ahmad bin Alhaji Al-Ayyashi Sukairij, Sukairij, Sukairij ma kake cewa Sukairij ne. An fahimta? Sukairiju shine asalin sunan. Sunan ma mai littafin baka iya ba, kuma baka gane abin da ake nufi ba, amma ka zo don batar da al'umma. Bari din ƙara mai ta muku ƴan uwa ku ji.
Tarjama lahu Ahmad ibn al-Ayyash. Ahmad dan Ayyashu yayi tarihi, wanda shi Ahmad ibn al-Ayyash shine as-Sukairaju, yayi tarihi na Shehu Harazimi. Faqala, yake cewa a tarihin, lam aqif ala tarjamatihi, ban tsaya akan tarihin Shehu Harazimi ba illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan da aka yaye mun hijabi. To shi ma wannan abin nan ne na sufanci. Wa huwa akbaru.
To wai sai bayan da aka yaye min hijabi. Wannan abu ne na sufanci. A'a, abin da yake gaya maka bai tsaya yayi tarjaman bayanin Shehu Alul Harazimi ba sai bayan yayi wannan littafin da ake kira menene, Kashful Hijab. Shine abin da ake nufi. Amma ka ce wai Kashful Hijab wani abin nan ne na sufanci, to wani abu ne? Kai da kace za ka karanta da Jawahirul Ma'ani, littafi ne yake nufi, gashi nan Kashful Hijab. A cikin littattafansa akwai Raf'un Niqab. A cikin littattafansa akwai, yana da littattafai da yawa. Akwai Jinayatul Muntasib ani fi ma nusiba lil kadhib li Sheikh Ahmad Tijani. A cikin wannan littafi zaka duba ga inda ya kawo ƙaryar da aka ma Shehu Tijani dan a ɓata Shehu Tijani, duk ya ɗauko su ya sa a cikin wannan littafin Jinayatul Muntasib ani fi ma nusiba lil kadhib li Sheikh Ahmad Tijani. To saboda haka wannan ya tabbatar da cewa da ufa ɗalibu wal madalubu, wannan da suke gani shine malamin, gashi muqaddima ma ba a shiga cikin, wallahi alazim malallahu taron ba za ka iya karantar Jawahir Ma'ani ba. Ka rufa ma kanka asiri kawai ka dakata. Ka rufa ma kanka asiri kawai ka dakata. Duk da kayi kuri ka ce ba ma karantar da Jawahirul Ma'ani, duk duniya sun sani ni na sa littafin Jawahirul Ma'ani har mun yi daura na 10. Jawahirul Ma'ani daura na 10. Amma gashi kai hatta wannan tarjamar da ka ɗauko ga Jawahirul Ma'ani, hatta wannan muqaddimar da ka ɗauko, ni dai bai cikin littafi na. Ni dai bai cikin Jawahirul Ma'ani na wannan muqaddimar. Kuma abin da zai baku mamaki yan uwa, shi fa nashi a waya yake karantawa, littafin ma bai da shi. Lawal Tarayyum bai da littafin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani, ga mujalladul awwal, aljuzul awwal, ga aljuzul sani, gashi. Amma shi ba shi da shi a waya, kun ganta a waya yake dubawa, a waya. Ta yaya zaka ɗauko abu a social a PDF ka ɗauko shi a waya ba ka da shi, kuma ka ce zaka karantar da littafin? Yaushe ka samu daman da ka karanta Jawahirul Ma'ani a gaban malamai ko a gaban shehunnai? Kawai sai ka ɗauko a social media, littafin ma bai da shi, kun ga a waya yake karantawa. Hatta wannan muqaddima da yake gabatarwa ni babu shi a cikin wannan Jawahirul Ma'anin na, babu shi. Sai ka gaya mana inda ka samo shi, Lawal Tarayo, sai ka gaya mana inda ka samo wannan muqaddima, muna bin ka bashi. To saboda haka ƴan uwa, wannan ya nuna cewa wallahi Lawal Tarayo babu inda zai je, kuma wallahi ba zai iya ba, wallahi alazim ba zai iya ba. Ka rufa ma kanka asiri. Dan ni abin da ya bani mamaki ya bani kunya shine wallahi alazim wannan da suke kan bamawa Lawal Tarayo ɗin nan, wallahi alazim abin da ya bani kunya da shi, sai yau ma na ƙara gane cewa wallahi ba komai ba ne a ilimi, duk cika baki ne da neman girma da shiga siyasa. Wannan abin da yayi wallahi alazim na tabbata da Allah yanzu na gane cewa wallahi tallahi da suke kamba mashi, wallahi ma ko Malam Musa Asadus Sunnah wallahi tallahi ya ce zai karanta Jawahirul Ma'ani, wallahi ba zai zo yayi wannan katobarar da wannan bawan Allah yayi ba, ba zai zo yayi ainihin jahilcin da wannan bawan Allah yayi ba. Wanda suna kamba mashi suna azzama shi. Kai ba ma Malam Musa Asadus Sunnah ba, ko Alkanawi ne na gano wallahi Alkanawi yafi wannan dan fahimtar larabcin ma. Wallahi ko Alkanawi ina ganin ya zo zai yi wannan, zai karanta Jawahirul Ma'ani, ba zai irin wannan katobaran ba, ba zai yi irin wannan shiriritan ba. Saboda haka littattafan sufaye na sufaye ne, ba wai za ku je ku ɗan yi karatun ku na larabci ku zo ku ce kun iya larabci ku ce za ku ɗauki littattafan sufaye ku fassara ba, wallahi haka za mu yi ta muku dariya. Saboda haka sani Lawal Taron Kashful Hijab, Kashful Hijab a nan da ake nufi ana nufin wannan littafin ne gashi Kashful Hijab amman talaka ma Sheikh Tijani min al-Ashab, shi ake nufi na Sheikh Ahmad Sukairij al-Ayyashi. An fahimta ko? Saboda haka lalle mallawan kifi na ganin ka mai jin kora.
Mai jan koma. Ka tona ma kanka asiri, yanzu mun gano mustawanka, mun gano jahilcinka. Muqaddiman Jawahirul Ma'ani ma baka iya ballanta na a shiga ciki. Muqaddima ma. Ba wannan ba ne, akwai abubuwa da dama wanda zan ɗauko su, ina bin su nukuda bayan nukuda ne wanda zan tona maka asiri. Daman na gaya ma ka je ka fara Jawahirul Ma'ani, kibi na garin ka mai jan koma, duk inda ka zo kai shirme sai mun nuna wa mutane. A ina ne? A gidan ubanwa, a gidan ubanwa aka ce Kashful Hijab a nan ana nufin cewa wai wani makami ne na sufanci. A gidan ubanwa littafi ne, littafi ake nufi. To kai da baka iya fahimtar me ake nufi ba, kai zaka zo ka koya mutane wannan littafin. Saboda haka ƴan uwa, kun ga dai wa'annan su ne izala, wai malamai kenan. Bakin ma bai iya ja su daidai ba. Sukairij, Sheikh Ahmad Sukairij. Sukairij ya ce Sukairij, Sukairij. Saboda haka ƴan uwa, dan za mu dakata. Allah ya samu dace, alfarma annabi Muhammad.
To jama'a, yacce ta kasance kenan a yayin da Malam Triumph yanzu ya shiga cikin littafin Jawahirul Ma'ani ya fara karantawa. A farkon muƙaddima an ji yacca ya fara bule tun kafin ma a shiga cikin littafin gadan-gadan. An ji yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya nuna duniya cewa ba fa zai iya karanta littafin ba. To gashi a farkon a muƙaddima ma an ambaci sunan littafi Kashiful Hijab, amma Malam Triumph ya ce wani muƙami ne na sufaye. To wanda ya fara irin wannan Kashiful Hijab bai san me ma'anarsa ba, to ina ga in an shiga cikin littafi gadan-gadan an fara karatu. To Allah ya kyauta, da ma dai Malam Lawan Triumph zai haƙura ya ajiye wannan littafi kada ya karanta, saboda kada a kunya matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya su ba shi kunya, da ya fi, tunda littafin nan ba na gidansu ba ne ba. Ya dai karanta Al'uqudud Durriya shi zai fi. Bai kamata a ce littafi na ilimi baka je gaban masu littafin sun karantar da kai sun nuna ma ma'anar wannan littafin ba, kai kuma kawai saboda kana gani ka ji larabci ka zo ka ce za ka karanta ka karantar da mutane. Magana ta gaskiya, ba a yi wa ilimi haka. Ko mutum sufi ne ko mutum ɗan ɗariƙa ne, bai zai yiwu ka zo ka ɗauko littafi irin su Jawahirul Ma'ani ka ce kawai saboda ka ji larabci za ka karanta ba. Sai ka je gaban malamai sun karantar da kai tukun ya kamata ka zo ka karanta. In ba haka ba, za ka ce za ka yi da kanka, magana ta gaskiya fassarar gatari mutum zai yi. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.